Assalamu alaikum jama'a. Yau zan ci gaba da karanta muku wannan littafin mai suna Kankana Uwar Ruwa, kashi na 13.
Bismillahirrahmanirrahim. Hasinat kuwa tun tana ƙirga mintoci ta koma ƙirga awanni. In ta yi kamar za ta shiga sai ta dawo ta zauna. Kai dai da ta gaji dai ta ga dare ya fara tsalawa sai ta tashi ta wuce ɗakinta. Asuban farko Hasinat ta fito. A yawo no salary sashen Yusra ta nufa tana mata knocking, sai dai ba wanda ya buɗe. Daga nan ta wuce sashen Janan. Ita ma ta tashe ta wai lokacin asuba ya yi. Tsaki Janan ta yi. "Kina playing da peace ɗina? Ta yaya in this down period za ki tashe ni bacci? Kin sha giya ne? Duk rashin security ne da masu aiki, if not ta yaya ma shirmanki zai cin mani? Please ba ni waje." Ta ƙara maganar cikin fushi ta banko mata ƙofa, saura ƙiris fuskar ta kama baki ta yi. Oh, ni kam abin arziki bai amshe ni ba. Daga gyara kayanka. Daga nan Janan ɗakin oga kwata-kwata ta nufa. Sai dai tana shiga falon ta ga littafin Yusra still inda ta bari. A'a, kar ki ce min matan nan bata fito ba tun jiya. Kafin ta rufe baki ta ji fitowarta. A gigice ta nufe ta da karaɗi. "Yusra, Yusra, me kika yi mai haka? Kwana zur?" Lumshe ido Yusra ta yi. "Sorry, na gaji kin ji? Za mu yi magana, bari in je sashe na." Tana magana tana tafiya har ta isa gaban littafinta za ta kwashe. Dafa ƙirji Hasinat ta yi. "Yusra, Yusra, akwai matsala. Me ke shirin faruwa ne? Ke kuma nawa ya baki?" Kaɓe mata baki ta ta girgiza kai. Ba komai, ta fice ta bar ta tsaye a falon. A take ta fara maganar zuci, wanda ya fito sarari bata sani ba. Lallai akwai matsala. Wannan ta shiga ta kwashe sama da awa ɗaya ta fito da daloli a hannu. Ban damu ba, na shiga ya haɗa ni da cucumber, ni ga mayunwaciyar 'yar gidan talaka jikan babu. Ita kuma wannan da take yin simi-simi ta shiga zur dare suna tare ta kwana tare da shi. Anya a lamarin nan ba munafurci? Ba ni aka maida shashasha ba kuwa? In je wajen miji bai ci ni ba, ya sa ni in ci cucumber. Tafa hannu ta kama yi, ta ɗaga kai ba ta da madogara. Kawai sai ta koma sashinta. Allah ya kai mu da safe. Zan roƙi Yusra ta faɗa min me ta yi masa, ni ma in masa ko ya daɗe da ni kamar su. 7:30 na safe. Yusra wanka ta sha cikin wani irin datsatsen abaya baƙi. Ta yi kyau kamar irin Sundanese ɗin nan. Ta sa flat shoe ɗinta, sai agogo da zobuna fashion guda biyu. Hannunta ɗauke da babban taya na alfarma ta jera kayan break da ta haɗa masa a kai. Bakinta da sallama cikin sanyayyar muryarta ta shiga ɗakin. Yana zaune a kan gado, bai jima da fitowa ba daga wanka. Ya saka sabuwar farar jallabiya yana shafa laptop ɗinsa a can kan ƙuryar gadonsa. Ina kwana?" Fuskarsa ya ɗan washe da murmushi ya ce, "Lafiya ƙalau Yusra." A larabce ta ce ta je ta ajiye kayan a gefensa. Na ce ga break ɗinka nan. Ɗan yamutsa fuska ya yi. "Hasinat ɗin kuma fa?" Murmushi ta ɗan yi. Dutyn kowace mace ta kula da cikin mijinta. Ko na yi laifi ne? Girgiza mata kai ya yi. Allah ya yi albarka. Tauna gefen leɓɓanta ta yi, sana ta ce, "Amin. In ka gama ina jiran ka a falo, ina so za mu shiga cikin gari." Mu yi me? Za mu je wani Islamic chemist ne. It will not take us long. Ka san ni ma ina da jarabawa. Mu da wa za mu? Ni da kai mana mijina. Tom, su sauran 'yan uwan naki fa? Isa ta yi gabansa ta sa hannu ta ɗan shafo ƙasumbarsa, ta tsaya a kan gemunsa ta ɗan ja game da sakin masa tattausan murmushi. Wannan lafiyar namu ne mu biyu, mu mu kaɗai. Jinjina kai ya yi kamar ƙaramin yaro. I will be there shortly. Ba wanda ya san fitansu sai dai aka ji tsayuwar mota sun dawo. Sun tafe, driver na biye da su da sealed package na magungunan da suka amso. Janan da Hasinat na falo, Janan na playing video game a TV, ita kuma Hasinat tana kallon fim a ɗayan TV duk da yake falon. Suna jin shigowarsu suka tashi ƙirrr. "On, mijina fita kai da sassafen nan? Ayya sannunku ko? Allah ya sa baka kwaso mana sanyi ba." Janan ta faɗa tana sa bayan hannunta a wuyarsa tana tattaɓe ko za ta ji temperature ɗin jikinsa ya sauya. Ita ma Hasinat maƙalƙale shi ta yi kamar za su taru su karya shi, da ƙyar yake cire sahunsa yana tafiya. Baya-baya Yusra ta ringa yi ba tare da ta shiga cikin taron su ba. Yana hawa stairs amma idon Janan ƙyam a kan muscularizing body ɗinsa, tana kallon yadda jikinsa ke motsawa. Bai aune ba ya ji ta sakin ma mazaunan sa dukan wasa.
Dafa wajen ya yi da sauri, amma dai bai ce komai ba, ya ci gaba da tafiya har ya shige ɗakin. Janan na biye da shi. Ita kuma Hasinat hankalinta ya dawowa ya yi kan Yusra, ta ja mata a bayan jikinta. Ke kuwa za ki fita unguwa da miji, amma ki rasa shigan da za ki yi sai wannan? Kallon sama da ƙasa Yusra ya bi ta da shi. Ra'ayina kenan, ke ma in ya burge ki za ki iya ki yi. Kaɓa baki ta yi, a'a, wannan sai ku manyan mata, mu kam 'yan borori da mu ai sai mun dame mun fidda komai da komai. Banza ta yi mata gudun raini ya shigo, ta wuce sashenta ma ta amsa kayan a hannun direban wanda ya gaji da ganin karuwancin, don a gabansa an yi ma ubangidansa kiss ya fi 20. Yana wucewa ta ɗauki hanya zuwa sashinta. Janan kam twerking ta fara masa a gaba, tana turo masa ɗuwawu a tsakanin ƙusunsa, tana son baransa ya shige a ramin. Dan kautar da ita ya yi kaɗan ya je kan gado ya zauna ya yi shiru, babu abin da yake so illa ya samu shiru ko ya yi tunanin abin da mai maganin nan ya faɗa musu. Yana zama a gefen gadon ta ɗanne cinyarsa tana goga masa dukiyar ƙirjinta a kan ƙirjinsa, tana murmutsa mazaunanta a cinyarsa. Cikin wani irin murya mai tada tsigar jiki ta kira sunan shi, "Babes." "No, ina so in huta," ya yi magana da sauri. Jikinta ne ya ɗan yi sanyi, ta tsaya ƙyam